Ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman hafaza li jalalihi wa fatihi albarakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1423, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a cikin Suratun Nisa'i. Alaran har yanzu za mu tashi inna Allah la yazlimu misqala dharratin.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Na'am.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Na'am. Na'am.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض.
Na'am.
لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yazlimu misqala zarratin, Allah baya zalunci ko da kwatancin ƙwayar azzara. Ma'ana Allah ya kore makai ne zalunci. Allah ya ce wa in taku hasana, idan kyaukyawan aiki, idan aiki ya kasance kyaukyawa, yudha'ifuha, Allah yana riɓiɓiyata. Wato in kai yi aiki guda kyaukyawa sai Allah ya riɓanya ma shi sau 10. Kuna fahimta? Yudha'ifuha, Allah yana riɓiɓiyata. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sai Allah ya bayar da gare shi, ya bayar da sakamako mai girma. Me ya sakamako mai girma? Shine aljanna. Ma'ana in dai kai ta ayyuka kyaukyawa, Allah yana riɓiɓiya masu har sau 10, to daga ƙarshe Allah zai baka aljanna. Shine Allah ya basuwa daga gare shi, ya ba da sakamako mai girma. Sai Allah ya ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, yaya al'amari zai kasancewa? Ai fa kaifa kana halun nas, yaya halin mutane zai kasancewa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, yayin da muka zo, idan muka zo ma kowace al'umma da mai yi mata shaida, waji'ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai akan waɗannan al'umma taka kana mai shaida gare su. Ma'ana tuna yadda al'amari zai kasancewa. Dangane da wannan, Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ya inganta. Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta min alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce aqra'u alayka wa alayka unzila, yanzu ina karanta ma Qur'ani gashi kai an ka saukan ma Qur'ani. Manzon Allah ya ce ni ina son in ji shi ga wani wanda ba ni ba. Inni ashtahi an asma'ahu min ghairi, ina sha'awar in ji Qur'ani ga wani wanda ba ni ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni karanto mai da farkon suratul Nisa'i har sai da ni kawo wurin da Allah madaukake yake ta fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin waji'ina bika ala haula'i shahida. Yace ina kawo wa nan sai manzo Allah ya ce hasbukal ana hasbukal an, ya isa nan, ya isa nan, tsayanan. Yace faltafatu ilaihi, sai na waiwaya zuwa ga manzon Allah, fa idan ainahu tazrifani, kawai sai ga idanun manzon Allah suna hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta mai wannan aya, hankali ne ya tashi yayi hawaye. Tsakaninka da Allah an taba karanta wannan aya ka ji zuciyarka ta girgiza, ka ji cewa lallai wannan aya tana kumshi da wani sako? Fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahid wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Wannan duk yana nuna ma cewa in dai manzon Allah ana karanta alqur'ani ya fashe da kuka, to min babu aula mu al'ummar manzon Allah qur'ani ya kwankwasa zukatanmu. Allah ya ce yawma izin yawaddu alladhina kafaru, a wannan rana ta tashin alkiyama, ranar da ake tara mutanen harko da na ƙarshe, yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula, waɗannan da suka kafirta kuma bayan kafirci suka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, za su guraci law tusawwa bihimul ard, da an daidaita ƙasa da su, ma'ana da sun zama babu matsayinsu, da sun zama kaman turbaya. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turab.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Ranar ce kafiri ke da na sani, yana cewa ya dadai shi ya kasance turɗa, ma'ana yadda za a mai da dabbobi turɗa inda ya kasance haka nan, saboda ganin bala'in da zai huskanta. To shi na nan Allah ka ce yawma izin, wannan yini na alkiyama, yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula, waɗanda suka kafirta kuma sun ka saba ma manzon Allah za su yi gurin lautu sawwa bihimul ard, da an daidaita ƙasa ga da su, wala yaktumuna Allah hadisa, to ba sa ɓoye ma Allah magana, ma'ana ba su isa su ɓoye ma Allah magana ba. Dangane da wannan aya, Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa. To ko mun samu wasu ayoyi waɗanda suke kamar suna ba da wani saƙo wanda ba wannan ba. Allah ramma, kana iya tunawa suratul an'am? Tuno. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To idan muka kalli zahirin ayoyin, yanzu can Allah ya ce jawabin su bai kasance komi ba illa an qalu, sai wace cewa suke yi wallahi rabbina ma kunna mushrikina, muna rantsuwa da Allah Ubangiji ba mu kasance mushrikai ba. To kuma ga wannan aya Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa ɓoye ma Allah magana. Yanzu can sun yi shirka ko ba su yi shirka ba? Sun yi shirka, amma kuma gashi sun wa Allah rantsuwa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Asali ba za ka fahimci wannan ba sai ka koma bayan wannan ayar Alaramma, wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil mushrikina.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للمشركين ثم نقول للمشركين أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Na'am. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tara su gaba ɗaya, wannan yinin kenan ranar alkiyama. Summa naqulu lil mushrikina, sannan mu haɗa mu mushrikai. Yanzu kenan Allah ya nuna mina na mushrikai na. Summa naqulu lil mushrikina, sannan mu haɗa mu mushrikai, aina shurakaukumul ladina kuntum tazumun, ina abokan shirkar ku da kun ga kasance kuna raya cewa suna iya agazon ku, suna iya taimakon ku, ina masu kiran Shehu Usmanu, ina masu kiran Shehu Tijjani, ina masu kiran Shehu Inyasi, aina shurakaukumul ladina kuntum tazumun. To wannan lokaci na Allah ka cewa summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Jawabin da za su ba Allah shine su yi rantsuwa cewa mun rance da Allah ba mu yi shirka ba. Sun ɓoye ma Allah ko ba su ɓoye ba? To kuma gashi na Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa. Shine malamai idan suka zo haɗa waɗannan ayoyin sai su ce babu cin karo tsakanin waɗannan ayoyin. Zaka ga irin wannan abin da ayoyin sun ka nuna, zaka ga hadisan manzon Allah sun nuna haka. Hadisi ya tabbata annabi mu annabi Muhammad, hadisin Adi bin Hatim wanda yake hadisin Buhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Wato Adi bin Hatim yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, babu wani mutum guda daga cikin ku sai yayi magana da Ubangiji ne, kowa sai yayi magana da Allah. Laisa bainahu wa bainahu tarjumanu, babu tafinta, babu mai tafinta tsakani ne da Allah ya ce Allah ya ce kaza, missa baka yi kaza ba, da kai da Allah za ku magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yanzuru baina yadayhi fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, yadiba dama gare shi bai ganin komai sai aiki ne, sallah, azumi, zakka, hajji, kyaukyawan aiki su yake gani. Wa yanzuru ash'ama minhu, yadiba gehen hagu, fala yara illa ma qaddama, bai ganin komai sai abin da ya gabatar. Fa yanzuru baina yadayhi, yadiba gaba gare shi, fala yara illa nara tilqa wajhi, bai ganin komai sai wuta tana huskanta tai. Sai manzo Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyayi wuta ko da tsagin dabino, ɗiba ka yi infaki saboda Allah. Yanzu wannan hadisi manzo Allah ya nuna kowa sai yayi magana da Allah. Sai mun ka samu wani hadisi a sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce salasatun la yukallimuhum Allahu yawmal qiyama wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Manzo Allah ya ce akwai mutane guda uku, waɗannan mutanen guda uku la yukallimuhum Allahu yawmal qiyama, Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai yi kallo gare su ba, walahum azabun alim, suna da wata irin azaba mai radadi. Kamar kana son ka sani manzo Allah su ana waɗannan mutanen, sai manzo Allah ya ce shaykhu zani, dattijo mai zina, mutumin da ya kwana biyu yayi aure amma ya koma yana zina, shaykhu zani. Manzo Allah ya ce wa malikun kazzabun, da shugaba maƙaryaci, yana iya shirga ma mutane ƙarya, wa ailun mustakbirun, da wato Talaka mai girman kai. Yanzu wannan hadisin ba za ka ga kamar ya ci karo da wancan ba, za ka gani, amma babu cin karo tsakanin maganganun manzo Allah kamar yadda babu cin karo tsakanin wannan aya da waccan. To tunda mun ce babu cin karo, yaya ake hada ayoyin? Shine malamai suke cewa ai abin da ke faruwa lokacin da an ka taro 'yan aljan, an ka taro mutanen kirki, an kai musu tambayoyi, mi kun kai? Sun ka ce Allah mun yi kaza, mun yi kaza, da kansu sun kai itirafi. Ƙarshe sai a ce su je aljanna. To su ko mushrikai lokacin da Allah ke yi musu tambaya, aina shuraka ukumul ladhina kuntum tazumun, ina abukan shirka ku da kun kasance kuna raya cewa suna taimakon ku, suna iya agajin ku, suna iya tsirar da ku? To wannan lokacin sai su kalli a to ga waɗancan ai sun ce sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ya yarda da haɗin su, Allah ya yarda an ce ayi aljanna da su. A ina wannan ya faru? Ko ma can idza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha.
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت.
Na'am. Wa idhal ard.
وإذا الأرض مدت.
Wa alqat.
وألقت ما فيها وتخلت.
Mu isa.
وأذنت لربها وحقت.
Ya ayyuhal
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ka iso wurin.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Na'am. Me zai faru? Allah maɗaukaki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka ba littafin sa ga hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nuhi da hisaban yasira, Allah zai kira mumini ya sa shamaki babu mai gani, misa kai yi kaza, misa kai yi kaza, mutun yayi tsuru tsuru kamar barawo hannun mata. Bayan duk an ƙara lisafa mai abubuwa ne yana ganin kamar ya samu matsala, sai Allah Maɗaukaki ya ce a waɗannan duk na gafarta ma, yi aljanna. Shine wayan qalibu ila ahlihi masarura, sai ya jiyo zuwa ga mutane ne. Ahlihi a nan mutane ne na duniya da sun kai zuwa karatun tafsiri, karatun Qur'ani, karatun fiqhu, qiyamul laili da ake zuwa sallar tahajjud. Wayan qalibu ila ahlihi masarura, sai ya zo ga mutane ne yana farin ciki, yana cewa ku diba ku ga sakamako na. Kamar a ce an zo an rubuta jarabawa jami'a an dafa, don Allah duk wanda ya samu AA baka gani yana gwada ma abokai ne. To haka wannan gwadin da aka yi, su waɗancan da a cikin musiba, in su ko an kai musu tambaya, don su gaban kowa za a tambaye su, aina shuraka ukumul ladina kuntum tazumun, me zai faru? Shine za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Sai su ce wallahi Allah mu ba mu kasance muna masu shirka ba. Wai sai su ɗallaɓe suna ganin kamar su ma in sun ce za a ce ku ma ku shiga. To a wannan lokacin shine Allah madaukake cewa al yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
Na'am. Shine Allah maɗaukaki ya ce wannan yinin za mu yi ruhi ga bakunan su, al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, hannayensu su yi muna magana, wa arjuluhum, da kafahunansu, bima kanu yaksubuna, ga abin da sun kasance suna aikatawa. To daga wannan lokacin an yi wannan ruhin, shine Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa. Yanzu kan ƙarya ta ƙare, dama mika canza magana ba baki ba, to an daɗe shi. Yanzu hannayenka duk wurin da ka zo ƙafarka za ta ba da shaida ta ce Allah rana kaza ga watan kaza ya zo wuri kaza ya aikata kaza, rana kaza ya yi aikin ƙwarai, rana kaza ya yi mugun aiki. Shine wani adibi ke cewa haulal hashari afza'u kulli amrin idza du'iya Ibnu adama lil hisabi wa alfa kulli salihatan ataha wa sayyi'atan janaha fil kitabi. Wato tashin hankalin alkiyama shine mafi girman tashin hankali. In kana jin wani na faɗin musiba tashin hankali, ƙyale shi. Bari sai ranar da an kai busa cikin ƙaho, fa iza nufiha fi suri nafahatan wahida.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Me zai faru? Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho busa guda, wan shaqatu sama, sama ta tsage, fa hiya yawma izin wahiya. Bayan wannan akwai wani fi hafi suri fa sa'iqa man fis samawati wa
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Sannan mi summa?
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah Maɗaukaki ce idan aka yi busa a cikin ƙaho fasa iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da yake cikin samai da abin da yake cikin ƙasai kowa zai mutu.
Illa man sha Allah, sai abin da Allah ya so. Summa nufiha fihi ukhra, akwai ma wani busa, fa izahum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane suna masu tashi suna dube dube. Allah ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wato wannan yana nuna mami, wannan yana nuna ma wannan rana rana ce ta tashin hankali. Shine izadu iya Ibnu adama lil hisabi, lokacin da anka kira dan adam zuwa hisabi, a ce akramaka Allahu, layi ya kawo gare ka. Yanzu kai za a sani ka shekara 60 duniya, yanzu babu abin da Allah ka buƙata gare ka illa ya ga aiki cikakke. Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi, ya ce idan Allah ya jinkirta rayuwar ɗan adam ya kai shekara 60 duniya, sun ɗaya aka ya zo da aiki, an bashi kowace irin dama. Shine wa alfa kullu salihatan ataha, yaga duk wani kyakkyawan aiki da ya zo da abi ne, yayi sallah, yayi azumin attanin da alhami, yayi gaskiya, yayi amana. Wa sayyi'atan janaha fil kitabi, da mummuna aikin da ya jawo ta a cikin littafi. Ya Allah ka sa wannan ranar muna cikin masu farin ciki. Shi na nan malam yake cewa wato waɗanda sun ka kafirce ma Allah, ya waddul lazina kafaru, waɗanda sun ka kafirta za su yi gure, wa asawur rasula, sun ka saba ma manzo, law tusawwa bihimul ardu, da an daidaita ƙasa da su da sun zama babu. Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba sa iya koyi ma Allah magana, ma'ana babu abin da zai koyuwa ga Allah. Na farko gabobin su za su ba da labari, bayan haka ga mala'ikun da sun ka rubuta ayyukan a ba su, sannan shi kai ne dan adam zai yi magana da kai ne. Faɗa mana inda zai karanta littafi ne.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا.
Na'am.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة.
Akwai wadda ta yi wannan hitowa hili, ikra kitabaka kafa bi nafsika.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ku diba yadda za a faɗa ma ɗan adam a ranar alkiyama. Allah ya ce ikra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka isa ka wakan ka hisabi. Yanzu ba mu ce ma komi bismillah, ka ɗauka ka ce Allah rana kaza na yi ƙarya, rana kaza na ci amana, rana kaza na yi zalunci, sai duk ka ƙare a ce to mi asa sakamakon, ka ce Allah wuta. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man hitada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Wanda ya shirya ba fa Allah ka taimaka ma ba. Sallar da kakai da azumin da kakai babu ruwan Allah, kanka kai ma. In Allah ya kai ka aljanna wannan rahama ta yayi ma, in ya kai ka wuta adalci na yayi ma. Saboda ya kawo ka ga aikin da za ba dole na in kai aikin ya amsa ba, kana iya kai aikin ya ki amsa, amma tare da haka ya wajabta ma kai ne cewa duk abin da ka aikata zai zo ma da abinka. To kuma ya sanya ma kai ne ka'ida, in kai aiki guda maimakon a baka hasana guda sai a baka 10. In ka yi mummunan aiki a baka mummunan aiki guda, wai duk dai saboda ka Allah ya kai ka wuta, duk ka kasa ka kwada. Shi na nan mala ya ce yukhbiru ta'ala an kamali adalihi, Allah yana ba da labari da kai ne game da kammala adalci ne, wa fadlihi da falalate, wa tanzihihi amma yudadu zalika, da tsarkakar Allah daga kishiyar wannan. Allah ya tsarkaka daga shi zalunci. Allah ya yi ta faɗin wannan. Allah ya ce wa nada'ul mawazina liqist li yawmil qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Me zai faru?
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Wa kafa bina hasibin.
وكفى بنا حاسبين.
Ku diba adalci na Allah. Allah Maɗaukaki ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, za mu aza ma'aunai, ba ma'auni guda ba, ma'aunai na adalci. Allah da kai ne ya faɗi zai aza ma'auni na adalci, ba sai an faɗa ma akwai adalci ba. Li yawmil qiyama, don ranar tsayuwar bayi. Allah ya ce kakka samu damuwa, fala tuzlamu nafsun shay'an, ba a zaluntar rayuwa komi. Kun ga shay'an sai ta zo ni kira. Komi na komi karamci ne, komi girma ne, fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Allah ce ko da kutancin ƙwayar burbura ka aikata za mu zo ma da abinka. Kamar ka ce to wai abin ga yana yiwa duk mutanen harko da na ƙarshe da na kaza mala'iku za su wanga aiki, sai Allah ce wa kafa bina hasibina, mun isa mu zama su hisabi. Ma'ana Allah zai hisabin da kai ne, ba mala'iku za a samu balle ka ce ai su halittuna sukan iya gajiyawa, shi zai yin abi ne da kai ne. Allah yana iyawa ko bai iyawa? Ya Allah ka sa mu samu ayyukan mu ga hannunmu na dama. Don shi Allah ka ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Me yasa?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Faɗa mana wace irin rayuwa zai yi.
فهو في عيشة راضية.
A ina?
في جنة عالية.
Isa.
قطوفها دانية.
Isa.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Kaga ba sai an haɗa ma ba ranar alkiyama, duk wanda mun ka ba littahi ne ga hannun dama sai ka je yana cewa ku diba littahi na ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, zanna a nan bi ma'anar yaqin, ni dama na tabbatar zan haɗu da hisabi. Duniya da aka cewa akwai alkiyama, akwai tsallakar sirati, akwai hisabi, wasu na ganin duk labarin tatsuniya na, ni na yadda tun wannan lokaci inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ce fa huwa fi ishatin radiya, mai irin wannan magana yana cikin rayuwa amintatta, Allah ya sa muna ciki. Fi jannatin aliya, Allah ya ce a cikin aljanna madaukakiya, ba mataki na ƙasa ba, canza a kai shi firdausi, Allah ya sa muna ciki. Allah ce qutufuha daniya, 'ya'yan itatuwan aljannan kusa kusa, kulu washrabu hani'an bima asalabtum fil ayyamin khaliya, ku ci ku sha da daɗi saboda abin da kun ka gabatar a cikin kwanakin da sun ka shuɗe. Kayi hankuri, kayi azumi, babu mai ganin ka in ka shige wani lungu ka sha ruwanka, amma saboda girman Allah da matsayin Allah wurinka kai hankuri, ka yadda ka yi ni da yunwa saboda mi? Saboda girman wanda ya tsaye da sama babu gimshiki. Don haka dai Allah adalci yake, shine wa tanzihihi amma yuzadu zalika, da tsarkakar Allah daga duk abin da ake kishiyar wannan, mina zulmil qalili wal kasir, na zalunci ƙarami da babba. Fala yuzlamu rabbuka ahada.
فلا يظلم ربك أحدا.
Allah ce fala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntar kowa, Ubangijinka bai zalunci ga kowa. Mina zulmil qalili wal kasir. Faqala Allah ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci ko da kwatancin ƙwaya azara. Ayyan qusuha min hasanati abdihi, Allah baya ragewa daga kyakkyawan aikin bawa. Mutun shi ya aiki mai yawa, Allah ya ce a dan rage mai wani abu. Allah baya yin wannan, Allah baya tauyewa. Aw yazidu fi sayyi'ati, ko ya ƙara mai ga mummunan aiki, yayi mummunan aikin da za a bashi zunubi guda, Allah ya ce a ƙara mai zunubi uku. Allah baya yin wannan saboda adalci na Allah. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ce faman ya amal misqala zarratin
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
To bil akas.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ko da kwatancin ƙwayar azzarra ka aikata na sharri zaka ga abinka, ko da kwatancin ƙwayar azzarra ka aikata na alkhairi zaka ga abinka. Mecece azzarra? Zarra, me ake kira zarra? Kuna fahimta? In kana son ka gano, in dai bahaushin ƙwarai kake, kana jin Hausa kuma lahiyayya, to in ka koma gida ka bari irin misalin irin kaman ƙarhe 4:30, ka buɗe window, taga. In ka buɗe taga za ka ga hasken rana ya hudo cikin tagar, ranar ta gangara bata isa faɗuwa ba. To wannan ranar da ka hudowa cikin taga, in dai idanunka garau suke ba su da wata matsala, ka tsura ma wannan taga idanu. Wannan ranar da ta huda za ka ga wasu 'yan abu cikin wannan rana, kila kun gane su ko? In ka sa hannunka kana kamo 100. Kuna fahimta? 1000 kana iya kamawa ga hannunka saboda karamcin su. To wannan abin da kake ganin wuri shi a azzarra. Kuna fahimta? Malam Mustafa, mi sunan wannan abin da Hausa dan kwara guda cikin wannan taron. To komai dai za ku bashi. To sai Allah yake ba da misali da wannan, shi an mafi karamcin abu a duniya, duk duniya babu ƙaramin ƙarami iri ne. Kuna fahimta? Da Bahaushe ya rasa abin da zai ce ma wannan abin, in sun ka zo ba da dacci jawan mu na zaure sai su ce dan me suke suna ƙwaranyan nan mazajiya. Wasan mazajiya. Ba tarmani ba, tarmani ƙato na ai. Wani ɗan ƙwaro na ja ɗan ƙarami ana ce mai matsau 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 matsau, sai su ce matsau. To duk suna kusanto ma da ma'ana na, amma asalin zarra to ka buɗe taga kaka ga zarra da idanunka. Amma in suna lahiya lau, in ba su lahiya lau ce matarka ta diba ma. Don haka dai Allah ya ce in kai kwatancin ƙwayar azzarra na alkhairi zaka gani, in kuma kai yi ƙwayar azzarra na sharri zaka ga abin ka. Ma'ana shi Allah ya san an yi, amma duk da haka ya sanya muku mala'ika wanda yake rubuta wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Ya'lamuna ma taf'alun.
يعلمون ما تفعلون.
To waɗannan da Allah ya sa matsayin matsara ranar alƙiyama za su kawo ma Allah duk abin da kai yi duniya, hatta adadin shedar da ka ja da wadda ta hito duk za a kawo. Cewa rayuwarka duniya ga shedar da ka hisuwa ga wadda ka ja, adadin maganar ka adadi kaza ta, haruffa kaza a ciki, adadin ruwan da ka sha duniya kaza na, abincin da ka ci kaza na, halal da ka ci kaza, haram da ka ci kaza. Don haka Allah ga sakamako nan. Don haka wallahi duk abin da ka sani duniya ni'imar da Allah ya ma sai ya tambaye ka, kuma ka kaddarta ma kanka yanzu ka kalli Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ce inda za ku yi ta kirge ni'imomin Allah ba ku iya kirge su, to ranar alkiyama ka ɗauki Allah ya fara ma da hisabi na gani kawai.
Allah ya ce na baka idanu sai da ka shekara 40 da idanu sannan sun ka fara gani duhu duhu. To shekaran na 40 da kai kana gani, yanzu ina son in samu cikakken bayani gare ka, dami dami ka kalla. Qur'ani, hadisi, abubuwan ƙwarai, ko kai ta kallon matan mutane, kai ta chatting, kai ta WhatsApp, ka shiga Instagram, kai ta abubuwa. Allah ya ɗauko ma a karanta tsakaninka da Allah, ganinka ya kake tsammani? Shi ɗai a ƙare da wannan, Allah ya ce na yi ma ni'ima ta ƙawahu a duniya, sai da ka shekara 40 kana iya tahiya. Kahin ka fara zama ka samu ɗan rauni kana dawa ga sanda, tahiya da ya kwadaga wadda kana iya ragawa da gudu shekara 40 ni bakka. Yanzu ina son in ga adadin wuraren da ka zo da kafan nan, masallaci so nawa ka zo. A ɗauko tako ne huɗu ihim ilal masajid, tahiyar su zuwa masallaci, zuwan ka zuwa aikin alkhairi nawa na, zuwan ka zuwa harkar banza nawa na, sai alisa wuraren da ka zo wurin campaign. A ga local government nawa ka zo, tako nawa kai, zuwa nawa kai masallacin juma'a, zuwa nawa kai khamsu salawat, zuwa nawa kai sulhunta makwabta, zuwa nawa kai wuraren banza. Sai alisa a ga ni'imar ɗai ƙawahu da Allah ya ma na tahiya, menene adadinta? Sannan a komo game da ni'ima ta hannuwa da Allah ya yi ma. Mi kai ya ta tabawa da hannuwanka, abubuwan kware ko miyagun abubuwa, shi ma a ɗauko ga sakamako ne bayan duk an ƙare wannan. To kuma ka kalla yanzu ni'imar da Allah ya ma, ya baka hankali lahiyayye, ya kai ya aiki da hankalin? Hankalin ya ja ka zo, tunda in Allah ya ba da misali sai ce wa ma ya aqiluha.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Sai Allah ya ba da misalai ya ce waɗannan misalan da muka basuwa babu masu hankalta su sai masu ilimi. To babu yadda za a yi kuma ilimi ya yi aiki sai da hankali. Ashe hankali shi yake bambance tsakanin ilimi da jahilci. To yanzu hankalin da anka baka ta ni'ima, hankali yaya kai? Duk Allah ya ma irin waɗannan tambayoyin kuma ka amsa da kanka, a baka sakamako, fa in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Allah ya sa mu ga alkhairi. Don haka dai Allah maɗaukaki baya rage kyaukyawan aiki kuma baya ƙara ma ga mummuna. Shina malam ya ce Allah ya ce wa in taku hasanatan, in ma aikin ta zama kyaukyawa, yudha'ifha, Allah yana riɓiɓiya ta ila asharati amsalha, har zuwa riɓi 10. Kayi aikin ƙwarai guda, Allah ya ce a riɓanya ma shi so 10 ila
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
To ku diba adalci na Allah. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyaukyawan aiki, me za a bashi? Falahu asharu amsalha, za a riɓanya mai ita so 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza illa misluha, ba a sakan kamai sai kwatankwacinta. Yanzu don Allah ko cewa an kai duk sanda ka so abin naira 10, to za a baka naira 10,000, ma'ana za a riɓanya ma 10. Duk sanda ka kwaɗi naira 10 za a mai san ma naira ka 10. Duk sanda ka so abu kaza za a baka riba ka. Me aka son ka yi? Son akai ka tsira, son akai ka yi nasara. To amma duk da haka sai ka ga yanzu Allah ya ce zai riɓanyawa guda 10, amma in mummuna ta guda za a riɓanyawa. Wannan fa ana magana akan aikin gabbai. Aikin da za ka yi na gabbai za a riɓanya 10, amma aiki na dukiya za a riɓanya har sau 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
Na'am.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Wallahu.
والله يضاعف لمن يشاء.
Ku diba adalci na Allah. Allah ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba. Misalin waɗanda suke ɗiba dukiyansu su ciyar saboda Allah, to kamar ƙwaya ne. Kuna fahimta? An bata sab'a sanabil, ta tsirar da wato zangarniya guda bakwai. Kuna fahimta? An bata sab'a sanabil. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya guda akwai ƙwaya guda 100. To wai wannan ana 100 nawa kenan? 700 kenan. To duk da haka wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana riɓiɓiya he da 700 ga wanda ya so. Yanzu in ka ɗauki naira guda ka kashe saboda Allah, 700 Allah zai baka. In ka kashe miliyan guda, miliyan 700 Allah zai baka, don ɗaya dai Allah ya kai ka aljanna. To shi na nan Allah Maɗaukaki malam yake cewa wannan duk dai Allah yana son ya kai ka aljanna na duk yadda za a yi in dai ba kai ka kiya ba. Ila akasari min zalika, hiya da haka, bi hasabi haliha, gwargwadon halin wannan aikin da an kai, wa naf'iha, da amfaninta, wa hali sahibiha, wato da hali na wanda yayi aikin mutumin, ikhlasan, ta hanyar tsarkake zuciya te, wa Mahabbatan wa kamalan, da ƙaunar Allah da kammalar da yayi wurin aikin tsayawa a yi shi irin yadda manzon Allah yayi, irin yadda manzon Allah ya ce ayi. Wa yuti min ladunhu ajran azima, Allah ya bayar da gare shi, ya ba da sakamako mai girma, ai ziyadatan ala sawabil amali, ƙari ga sakamako na aiki, bi nafsihi, karan kai ne, min at-tawfiqi li amalil ukhra, yin tawfiqi ga ayyuka na lahira. Wato ba karamar falalata Allah shi ma tawfiki game da ayyukan lahira ba, ka ji cewa duk abin da yake aikin da za a samun sakamako alkiyama na, to kana jin ƙwarin gwiwa wurin yi ne. Wa ida'il birril kasir, da bayar da wato abubuwa na da'a masu yawa, wal khairil ghazir, da alkhairi cikakke, ma'ana wanda yake gashi nan tari na alkhairi ya yawaita. Sabanin wani zaka ga tashi tare kun ka tashi, amma ga ya can yana aiki tukuru wurin sabon Allah, ga wani can yana aiki tukuru wurin da'ar Allah. To wannan baiwa ce ta Allah, ba wayonka na yasa ka gane sunna ba, ba basirar ka ta yasa ka zama mai addini ba, a'a, wannan muwafaka ta Allah. Kai da ganin wani ka san ya hika wayo, ya hika wayewa, amma katon shirgegen dan bid'a na. Ashe sai ka gode ma Allah da yake ahli sunna wal jama'a. Sannan sai ka ga dan abin da ka taddamma dan bid'a hankali, a faɗi tauhidi duk yan bid'an Najeriya su rikice, sai kai ka ce wai ashe jahilcin ya kai haka. Saboda mi? Saboda kai Allah ya buɗe ƙirjinka, ka gane Allah, ka gane manzon Allah, ka gano haƙƙin Allah, ka gano haƙƙin manzon Allah. Don Allah wannan tana nan tana faruwa ko ba ta faruwa? Allah ka shiryar da su. Wato kakka ɗauka wauta ta irin tasu, a'a, shirya hannun Allah take, sai ya shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. In ya ɓad da wani to adalci ne na, in ya shiryar da wani rahama ta. Yanzu kai da Allah ya wa rahama, ka gano akwai bambanci tsakanin manzon Allah da Allah, ka gano haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban, to ka gode ma Allah. Shi wancan Allah bai so shi da rahama ba, sai ya bar shi cikin tabargazar da ya kai. Don haka yana cikin ɗemuwa kullun ɗib, dama ɗan bid'a cikin duhu yake. Don haka muna roƙon Allah ya shiryar da su. Don haka mala ya ce na wato aiki mai yawa. Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahid. Yaya lamari zai kasancewa lokacin da mun ka zo ma kowace al'umma da mai bata shaida, waje ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai game da waɗannan zaka ba da shaida gare su. Ma'ana a zo da manzon Allah zai ba da shaida game da wannan al'umma. Kun san Allah rantsuwa ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda an ka aika zuwa gare su. Su an ka aika zuwa gare su mu, sai Allah ya tambaye mu ɗai bayan ɗai cewa na aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya koyar da sallah, ya koyar da azumi, ya koyar da zakka, ya koyar da aikin haji, ya koyar da gaskiya, ya koyar da amana. Yaya kayi aiki ko baka yi ba? Ya ce Allah dun na yi duwa da manzon Allah. Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalina, wallahi sai mun tambaye manzanni. Sai a ce Annabi Muhammad bismillah, ga wani ya ce irin sallar da ka koyar di ba sallah ce ka gani. Ya kuke tsammani annabi zai dibi sallar kai ce irin tashi ta? In ka san bai cewa irin tashi ta, wallahi ka bar duki duken banza, wahalar banza ta haka. Don shi aikin Allah, Allah bai amsa sai manzon Allah ya sa hannu. Shine hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. In kana son ka gano haka, yanzu zo ɗaya ka faɗa local government, ka ɗauki tsinciya duk ka bi local government ka share, ka yi wata guda kana share, ƙarshen wata ka zo ɗaya ka ce baka ga albashinka ba, sai a ce wasaka kana cikin waɗanda an ka ɗauka aiki. A'a, wallahi haka ranar alƙiyama duk abin da ka yi in ba komi kyawo ne, in dai ba manzo Allah ya koyar ba, wallahi ka yi wahalar banza, kashi ɗaya Allah zai baka kuma a kai ka wuta. Ba wai don aikin da ka yi ba mai kyau na ba, saboda ba ka yi wa da manzon Allah ya ce ba. Yanzu misali salatin annabi abu ne mai kyau ko ba abu ne mai kyau ba? Annabi ya koyar da salatul Ibrahimiyya. To yanzu in ka kabbarta sallar magariba kana yin kabbara harama, karanta salatul Ibrahimiyya, kayi ruku'i, ka taso ka je kayi sujuda, raka'a ta biyu kayi salatul Ibrahimiyya, ta uku kayi salatul Ibrahimiyya, ka zo inda Allah ka ce ai salatul Ibrahimiyya kai. Me zai faruwa? Wuta Allah zai kai ka, ba don salatin Allah zai kai ka wuta ba, saboda ba kai inda manzon Allah ya ce ai ba. Nan Fatiha manzon Allah ya ce a karanta, sai ka jaye ta ka kawo salatul Ibrahimiyya. To balle ka zo ma Allah kana salatul fati. Wannan ina baku misali na, ka zo ma Allah a ce kawo salatin da kai ina yake, a baka sakamakon da Allah ya ce wanda ya guda za a yi mai 10, sai a isko salatul fati, salatin nari, salatul tuljina, za a ce mala'iku kayan kuna ko ba shi kashi. Wallahi su ita jibgakka. Ka ce Allah salatin da ni siga ce mai kyau ta, sai Allah ce ban komi da shi saboda ba manzo Allah ya zo da shi ba. Kai wato dan bid'a takwalina. In kana bi dan daƙiƙi wallahi ka kai ga dan bid'a ka kare. Allah ya shiryar da mu. Don haka dai Allah Maɗaukaki wa yuti min ladunhu ajran azima, ay ziyadatan ala sawabil amali bi nafsihi min at-tawfiq li a'mali al-ukhra.
Summa qala ta'ala fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ai kaifa takunu tilka al-ahwalu, ya waɗannan haluluka za su kasance? Wa kaifa yakunu zalikal hukmul azim, ya wannan hukunci mai girma zai kasancewa? Allazi jama'a anna man hakama bihi kamilul ilm, wanda yake ya hada cewa wanda yayi hukunci da shi mai cikakken ilimi na, kamilul adali mai cikakken adalci na, kamilul hikima mai cikakken hikima, bi shahadati askal khalqi, tare da shaidan mafi tsarkin talikai. Su wane ne mafi tsarkin talikai? Su ne annabawa. Su sun ka ba da shaida cewa lallai Allah subhanahu wata'ala mai cikakken adalci na, mai cikakken hikima na, mai cikakken ilimi na. Wa humur rusul, su ne manzanni, ala umamihim, ga al'ummominsu, ma iqraril mahkumi alaihi, tare da iqrarin wanda an kai hukunci gare shi. Kai yanzu da an ka zo alkiyama an kai ma hukunci ga ayyukan da kai, sai an tambaye ka. An yi ma adalci da kanka zaka cewa wallahi Allah haka na yi wannan abin rana kaza, na yi ƙarya rana, saboda komi ƙafarka ta ba da labari, hannunka ya ba da labari, shi baki an dwaɗe shi, ƙasa da kanta yauma izin
يومئذ تحدث أخبارها.
Ya aka yi tana magana?
بأن ربك أوحى لها.
Don Allah ka isa ka yi musu. Yauma izin Allah ya ce wannan ne tuhaddisu ahbaraha, za ta ba da labari da kanta. Ƙasa ta ce Allah nan wurin ga sun ka haɗu sun kai mitin a ƙulla ma mallan wani sharri, sun kai mitin cewa a kai shi gidan yari, sun kai mitin cewa a yi mai ƙarya, a yi mai ƙazahi, ga yadda za a yi. Yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Wanda zai ce ƙasa ka magana, Allah ce bi anna rabbaka aw khalaha, saboda Ubangijinka yayi wahayi gare ta, yayi ilhama, ya sanya mata ta yi magana. Kai magana da kake kana kayin ta. Ashe yau in Allah ya ga dama sai ya ɗauke maganar ka. Kana son ka yi magana sai dai a kana a ce a to wallahi ka tsaya haka nan, haka Allah ya nuha. So nawa kaga mutum yana magana Allah ya ɗauke maganar? Ashe wannan yana nuna mami maganar Allah ka sanya ta. Yaro ake haihuwa bai magana, babu ko alama zai yi magana. Wani lokaci ɗai sai ka ji an kira shi, sai ka ji ya amsa, sai ka ji ya fara baba, umma, kaza, ya fara faɗin sunan 'yan gidansu. Don Allah dubara taita. Yau duk likitocin duniya in sun hwahe mutum ba su faɗin inda wani abu yake wanda wannan abin shi na an magana, ba su iyawa. Saboda Allah ya gwada ma shine alhakim, mai hukuncin da ba iya cin gyara ne. Yau ka diba ka ga duk binciken likitoci yanzu sun kasa gano a ina ne mani yake cikin halittar ɗan adam. Yanzu a hwahe ka ba a ganin komi sai jini. Akwai wata jikka da nan na mani yake zube? Babu. A'a, Allah yake halittar jinin ya sauyar da shi, ya mai saiwi, ya mai sai ya koma fari kalkalkal. Ka kalla ka ga mace fa in ta haihu, wannan jinin da ta kai na haila, yanzu da ta haihu me ke faruwa? Wannan jinin sai ya juya ya koma nono. Kuna fahimta? A kama ba yaro wannan nonon. To duk in baka gane wannan ba yanzu an kasa gano ina rayuwa take cikin halittar ɗan adam. Ɗan adam gashi ba a san ina rayuwa, Allah ɗaya san inda ya ɓoye abitai. Don haka ɗan adam da haka gani kamar buhuna, ana son ci rayuwa shikenan ya ƙare aiki. Kuna fahimta? Yanzu emtin buhu in ka ɗauko shi ba sai an zuba mai haci ba sannan shi da unhwani. To haka ɗan adam ana son ci rayuwar. Don haka ɗan adam yana yin kwana, Allah zai jaye abitai, sai haka gashi nan ga shedanan na tawa. In Allah ya ga dama sai ya dawo da shedan, in kuma ya ga dama da can sai a riƙe a ce ke baki koma hita batu ne, muna buƙatar shi tawo. Don haka baka tunanin daren yau da kai za a wucewa. Shina wani adibi yake ta tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, fa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Yace tazawwad min at-taqwa, kayi guzuri na tsoron Allah. Wallahi yanzu da kaga kana da dama har kana iya tattaka ka zo wurin tafsiri, to wata falalata Allah ya ma, to yi guzuri na taqwa, yi istighfari, tashi yau abin da baka yi ba kai, baka sani ba wallahi ko ba da kai za a tafsirin gobe ba. Tazawwad min at-taqwa misa fa innaka la tadri, kai baka sani ba, iza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, idan dare yayi duhu kana kai subahin wa ada tabbacin ana sallar asuba da shi. So nawa kaga an yi ban kwana da mutum ko da sahiya ka wayewa a ce do Allah jama'a karhe 8 na sahiya za a sallar gawa te. Iza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, in baka sani ba fa kan min fata amsa wa asbaha zahikan, da yawa zaka ga matashi gwanin ban shawa, amsa wa asbaha zahikan, ya kai mareciya waye gari yana dariya, yana kalkatawa, yana kyakkewa, amma bai sani ba wa qad nusijat akafanuhu wa huwa la yadri. An dunka likkahoni ne amma bai sani ba. Likkahoni ne na can shagon wani, likkahoni ne na gidan wani, in an jima ɗaya aka jira ta yi a ce mala'ika zo ka amso mana rayuwa ce wani da Allah akwai likkahoni gidanka, wa huwa la yadri, shi bai sani ba. Kana nan kana kyakkewa wallahi baka sani ba. Yanzu dukkanin mu nan da yawa yawan mu mun shirya ma ƴaƴan mu abin da za su yi ga sallah. Wani ya kai ɗinkin ɗaya ne jiran ya kai ya amso, wani yayi kaza, wani yayi kaza, amma dukkanin mu tsakanin mu da Allah mun shirya tambayar kabari da nan zuwa gobe.
Kakkai mamaki yanzu wani na can wurin wani tafsiri ko wurin wannan tafsirin da shi ake jan ayar, da shi ake fassarawa, amma wallahi ba da shi za a sallar asuba ba. Kuma lahiya lau yake, ko ciwon kai beji. Ana gamawa ya koma yayi sallar isha'i yayi komi, ko da ya kalalabawa itace ɗaya zai ji na kabari. Ana ce mai man rabbuka wa ma nabiyuka ma za ta qulu fi rajul, bi za ka cewa game da manzon Allah? Yana cewa ha ha la adari. Manzon Allah ce su ci gaba da bashi kashi. Yana karɓa tambaya cewa manzon Allah shi annabi ne, musulunci shi addini ne, za a ce ya kwanta a gwada mai ni'ima ce ta aljanna. Allah ka sa muna ciki. To abin da ya kamata ka sani, tashin hankalin ɗan adam na farko shine lokacin da itacen nan sun ka ruhe shi. Wallahi itacen nan na ruhe ka, duk mai gamawa ta gama, duk mai sha ta sha. In ka yi aikin alkhairi zaka ga alkhairi, ibadodin da kai, sallolinka su za su tanyonka, kyawawan ayyukanka su za su tanyonka zama. Na ga malam ya taso. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.